Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a darasi na huɗu na Ahkamul Marid, wanda a wannan darasin za mu yi bayani ne wanda kusan ƙarin bayani ne a darasin baya, wanda anan zan faɗaɗa an ba mu hukunci kamar biyu, wanda lil maridi min ayi shay'in marda, mara lafiya menene silar rashin lafiyar shi, kamar a wani guri, a jini ne ko a kaza ne ko sihiri ne ko kuma aljanu ne. Wanda a baya ma na yi darasi wanda minallahi au minan nas au minal jin, amma anan zai ƙara fayyace ma ta yanda zaka har haɗa abubuwa ka ƙara tabbatarwa in sihiri ne in kuma ba haka nan ba. Anan kar in tsawaita kaɗai ya ce mana kuz nutqil fardiyya ya'ani al-maftuha min ar-ramli jami'uhu. Ka ɗauki nutuk ɗugu-ɗugu banda inda ya buɗe biyu, ɗaya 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 ɗaya, duk inda ka samu ɗaya ya buɗe, ba ruwanka da nan ma'i ne nan hawa'i ne, duka za ka ƙirge su. Ma'ana kamar ɗari ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, sai ka ƙirge na ramlin kaf. Yanzu in ka ga adadinsu da suka fita duka ka lissafa, 20 ne, 30 ne, 40 ne misali. Yanzu sai ka zo ka askithu saba'a saba'a, sai ka zubar da bakwai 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 bakwai. Yanzu kaga misali in 22 ya baka, in ka zubar da bakwai bakwai so uku, ɗaya zai rage. To yanzu in ma nawa ya baka, yanzu za ka zubar da bakwai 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 ne har ka ga sauran da ya rage. Bakwai ta rage a ƙarshe, ko shida ko biyar ko huɗu ko uku ko biyu ko ɗaya. Wanda anan ya ce maka in baka wahid, in ɗaya ya rage kenan da kai ida da ka gama zubda zubdanka ɗaya ya rage ko biyu ko uku. To anan sai ya ce maka in ɗaya ya rage da farko, to kawai kai tsaye ka ce famarduhu min aljin, kawai aljanu ne, shafa aljanu ne, ko kuma aljanu suka taba shi ko suka shiga jikin shi, ko kuma irin baƙaƙen aljanu da abin da ya kama da wannan. Ya ce kai tsaye dai ka ce minal jinni ne kak. Wa in baqa thnaini, in biyu suka rage, fa minal hawa ya'ani albalagam. In biyu suka rage, to ka ce fa minal hawa'i, yana daga cikin iska, ma'ana abin da ya shaƙa ne, abu ne wanda ya shaƙa sawa'un ko ta baki ko ta hanci, wanda wannan shaƙar ya tasirantu ya haɗu da albalagam, majina, wanda ya kai abin ya shiga jikin shi. Sawa'un zai kasance wani abin sha ne yake shaƙa, ko kuma a wani nau'in wani guri ne na iska, a'a, ko kuma wani abu dai ne wanda ya saba da garkuwar jikin shi ya shaƙa dai ne aka yi minal hawa'i, kamar abu ya biyo iska ne ya tasirantu cikin majina ya shiga jikin shi. Wa in baka thalasatun, in uku suka rage, ina fata an fahimta, cikin bayan ka zubar da bakwai bakwai uku suka rage maka, to fa minas sihir, kai tsaye ka ce wannan mutumin sihiri aka yi mishi, sihiri ne kenan, sai a je a nemi a batalus sihir. Wa in baka arba'a, in huɗu suka rage, faminal aini, yace to kambun baka ne ko kuma sa ido dai, irin kamar ka san Hausa na cewa ido menene, to kamar faminal aini, ba sihiri bane, kawai minal aini da yace. Wa in baka khamsa, in a khamsa minal aini zai iya kasancewa kamar yadda na yi bayani a baya, kuma zai iya kasancewa cutar asali ta ƙirƙiru ne daga idon shi misali, zai iya yiwuwa haka nan, amma dai na farkon ya yi fitowa fili. In biyar suka rage kuma fa famina dammi, to cutar a cikin jini ne ko kuma daga jini ta bi ta tasirantu, kamar HIV ko kuma wata cuta dai da ana iya ɗaukanta ta hanyar jini, ta hanyar jini ya ɗauka, kuma cutar a cikin jini ne take ba shi wahala. Wa in baka sitta, in shida ya rage, famina safra, to wani abu ne yalo ko masara wanda ya zama yana sha ko yana ci, misali kamar wasu jus jus haka, ko kuma wani maji ko magi ko aron maji ko abin da ya kama da irin wasu abubuwa da masu nau'in masara, ko kuma ko da wani ɗan ice ne ya ci wanda ƙila a cikin shi wani abu ya taɓa kafin lokacin da shi zai ci, to dai daga wani abu ne yalo ya samu wannan asalin cutar. Wa in baka saba'a, in kuma bakwai ne suka rage fa, saboda in ka gama zuba zubanka bakwai ta iya ta saura ko shida ko biyar ko kamar da yadda na bayani. To in bakwai ne fa, ya ce mana famina sauda, wani bakin abu ne ya tasirantar da wannan rashin lafiya ta cikin jikin shi, sawa'un sigari ko kuma wani wiwi ko kuma wani a ɗanɗanon wani abu dai baƙi wanda ko dafi ko dai wani abu dai wanda yake nau'in shi baƙi ne.
Wannan shine bayani na farko wanda in ka ɗauki a mufradat na Ramli duka ka ƙirge, zaka zubar bakwai bakwai, abin da ya saura daga bakwai zuwa ɗaya sai ka duba wannan abin da ya rage, sai ka yi hukunci da wannan bayanin nashi. Wa in aratta an ta'rifa mardahu min ayyi taba'in min at-taba'i, daga cikin ɗabi'un nan da muka zana, to wanne ne kana so ka ƙara tantancewa? Fakus hawa'i thalis, ka ɗauki hawa'i na gidan uku, ma'ana ɗigon hawa'i. Hawa'i kaga nan nari, hawa'i, ma'i, turabi, sai ka ɗauki hawa'in gidan uku shi kaɗai. In biyu ka samu, in ɗaya ma ka samu, sai ka aje gefe. Sannan wasadis, sai ka ɗauki hawa'in gidan shida, nan ka zo ka ɗauki ɗigo, in ɗaya ne, in biyu ne. To mu nan kenan kaga misali ɗaya za mu ɗauka, nan ma mun ɗau ɗaya, nan mun ɗau ɗaya. Wattasi, sai ka zo ka ɗauki hawa'in gidan tara, nan ka ɗauki wannan ɗigo, in ɗaya ne, in biyu ne. Kenan yanzu in mu ne nan kaga biyu za mu ɗauka, nan mun ɗau ɗaya, nan mun ɗau ɗaya, nan mun ɗau biyu. Wathani ashara, sai ka zo ka ɗauki hawa'in gidan 12, nan kuma sai ka ɗauka. Kenan yanzu in mu ne za mu ɗau ɗaya, ɗaya, biyu, ɗaya. Kenan mun samu kausaji, mun samu kausaji. Ya ce wa tuqimu minhu shakalan, sai ka tsayar da shakali. Kenan kaga ɗaya, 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 biyu, ɗaya, kenan ka samu kausaji, sai ka tsayar da kausaji a nan. Fa in kana shakalul kharij minhum, daga abin shakalin da ya fito daga su, in ya kasance ma'adumul ma'i, an rasa ma'i, kamar ɗigon ma'i bai buɗe ba, kenan ka kausaji ɗigon ma'i bai buɗe ba. To in ya kasance kai ma shakalin da ka aje ma'i bai buɗe ba, ma'ana masdudul ma'i ne, to wannan mara lafiya ya khafu alaihi, ana gudun abin da zai je zo cikin rashin lafiyar shi. Na farko kenan. Kenan abin nashi yana iya tsananta a kowane lokaci. Sannan ya ce wanzur in kana shakalul khariju nariyan, ka duba shakalin da ya fita in ya kasance nariyan ne. Nan kuma za ka koma taskinul asal, akwai shakalai wanda suke nari ne, akwai kuma wanda suke hawa'i da ma'i da turabi, ma'ana gidaddaji. Yanzu nan kaga tariki nari ne, kuma ya zo gidan nari a taskinin da muke taya kan shi, tunda a taskinin bazdahu nan a gidan 13 tariki yake. To yanzu in shakalin ya kasance nari ne, kanan kaga mun samu kausaji, shi kuma nari ne. To menene ma'anar shi in shakalin da muka samu nari ne? Yace mana to famina safara, hukuncin ka na baya wancan yake ƙara tabbatar ma cewa wani abin sha ne wanda kila akwai yala yalan abu ko masara ko wani ɗanɗano wanda yake ya fito daga nau'ukan abubuwa ne wanda suke da kalar su, kalar abin da aka sha ko aka ɗanɗana ko aka taɓa yana da masara a jikin shi ko yalo. Kenan mutum sai ya nazari, ka tambayi mara lafiya cikin irin abubuwan da yake sha. Wannan kenan. Wa in kana hawa'iyan, in ya kasance shakalin da ya sauka ba nari ba ne, shakali ne hawa'i, hawa'in shakali ne, to famina dammi, to abin a cikin jini ne, kamar yadda ya kawo mana bayani a shafi na 109. Famina dammi, asalin faruwar cutar ko kuma a inda cutar take yanzu cikin jini ne, kada a sha wahala. Wa in kana ma'iyan, in ya kasance shakali ne ma'i, shakalin da ka samu bayan ka fitar ana wanda mu kausaji ya fita, to ma'iyan, ka kausaji ba ma'in shakali ba ne. To yanzu kai in ya kasance shakalin da ka samu ma'iyan ne, in ma a cikin ruwa ya samu wannan rashin lafiya, in ma iska ya shaƙa, ma'ana a minal balagam dai abu ne wanda ya shiga jikin shi ta hanyar abin da ya shahi nau'i na majina ko kuma tasilar mura ko abin da ya kama da wannan. Wa in kana turabiyan famina sauda, in ya kasance turabi ne, shakalin turabi ne, wanda ina gana ya darasin wa'annan hawa'i da hawa'in hawa'i da su turabi duka. To in shakalin ya kasance turabi ne, to famina sauda, ya ta'alakantu da bakin abu da ya shaƙa ko ya sha ko kuma taba da abin da ya kama da wannan, kamar yadda na bayani a baya. To wannan bayanin yana kama da na baya, amma in ka nutsu akwai bambanci kaɗan, wanda shine anan yana iyakance maka a inda alamun inda rashin lafiya yake, a jini ko a majina ko a wani silar inda ya samo wannan rashin lafiya, wanda wannan yana taimakawa in an san ina ne, to ga inda za a nufa da magancewa, ga kuma irin abubuwan da za a yi. Wanda a darasin gaba ina ga zan kawo mana a gaɓoɓi ma, ko kuma in ce guri kaza da guri kaza, min ayi makanin fi jasadihi, a wani guri ne cikin jikin shi, ma'ana zai iya zama a kai ne ko a kafaɗa ko a kaza, inda yanzu abin yake damun shi, ko kuma inda za a je a magance wannan abin, wanda kusan Tafiya ne ake ana ƙara nutsawa, ana ƙara nutsawa, wanda kowane lokaci in kana so ka tantance kowane hukunci, sai ka ɗauki kowane bayanai, ka bi gaskiyar wannan, ka bi jawabin wancan, ka bi a ƙarshe suka hudda sakamako guda cikakke. Wanda bayanin ramli dama baya yiwuwa ko da ka zo ka duba hukunci ɗaya ka ce kaza. A'a, in hukuncin sata ne, sai ka bi duka, ka bi duka, ka bi duka, ka tantance, ka fitar da zahirin abin da ramli take ma bayani, sannan kake yanke hukunci. Ba a dogara da hukunci guda. In ka ga wannan hukuncin ya zo ya ce ma kaza, bi na gaban shi, ka bi na gaban shi, ka bi na gaban shi. In dai magana zahiri ce guda, to abin da zai saura a ƙarshe shine mafi rinjaye na cikin hukumce hukumce, wanda a kowane lokaci mafi rinjaye ake ɗauka, saboda ramli kamar mace ce wanda kowane zance tana iya tema a kowane lokaci, wanda yana da buƙatar ka samu bayani cikakke akan gaskiya take gaya ma, hukumce hukumce wanne ne masu ƙarfi, kuma wanne ne ake iya dogara a kansu, kuma wanne ya kamata ka bibiya har ka tantance, ka tace, ka kai lokacin da zaka yanke hukuncin ƙarshe. Wanda shi yasa na ɗau darasi maudu'i guda nake mana darasi wani lokacin kusan 10, 5, 7 da abin da ya kama da wannan. Da shine ƙarshen darasin, kuma anan nake ci mana assalamu alaikum warahmatullah.